Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da shan ruwa, barkanku da kasancewa da Freedom Radio, muryar jama'a, ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa, sashi na 39. Mu kuma mukan hau doron sashi na 22 domin sada mai haƙƙi ga haƙƙinsa. Sunana Basiru Ibrahim Garu, ina tare da abokin aiki
Nura Garba. Masu sauraro, da fatan mun sha ruwa lafiya.
Malam Nura, barka da shan ruwa. Mun shigo jaririn wata na Ramadan, ya rayuwa, ya yanayin zaɓuka na gwamna da 'yan majalisar dokokin jiha da aka yi a ƙasa baki ɗaya, musamman a nan jihar Jigawa, duk da yake dai akwai wasu guraren da har ya zuwa yanzu an ce zaɓen bai kammala ba.
To dama harkokin zaɓe haka suke, wasu su yi musu daɗi, wasu ba za su yi musu daɗi ba, yanda kuma a gefe guda wasu kuma a yadda zaɓen ya zo musu wasu na kallon bai musu daɗi ba, amma a zukatansu a iya cewar kusan dama haka suka so ya faru.
Na'am Malam Nura, to bari mu fara da tarayyar wannan ƙasa, inda zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu zai wuce London da kuma Amurka, daga nan ya wuce Saudiya domin yin aikin umara, domin ya ce zai je dan huta ne kamar yadda mai magana da yawunsa ya faɗa. Baya da an gama yaƙin neman zaɓe kuma an kai ga nasara, kaga yana da buƙatar jiki kuma a je a huta. Ka san sai su kwana 2 3, Nura, ana ta jigila ana neman ƙuri'an jama'a ba a samu an ɗan rintsa ba.
In to ai kuma yanzu abin da za a tsammata, ka san da ya dawo kuma sai batun karɓar mulki, inda ya karɓi mulki kuma abubuwa za su karkata kan batun da ya shafi abokan aiki daga ministoci da sauran waɗanda ake ganin za a ci gaba da gudanar da harkokin mulkin nan da su.
Ka san a baya an ce wai zai yi gwamnatin haɗin gwiwa, amma dai wata sanarwa da aka fitar ta baki mai magana da yawansa ya ce babu wannan magana, kawai dai mutane ne watakila suke buƙatar a yi hakan, ganin cewa ya samu gagarumin nasara a zaɓen da aka gudanar na 2023.
To dama ai haka yake ga dukkanin siyasa ko kuma harkoki na mulki, masu tsammani na ta tsammanin su, sai dai abin da aka gani a zahiri shine zai kawar da dukkanin wasu shakku da masu irin waɗannan maganganu ke yi.
Baya da 'yan jam'iyyar hamayya ko kuma abokan takararsa da suka shuri takalminsu sha gaban kule wannan suka ce ba su amince da wancan sakamakon zaɓe da ita hukumar zaɓe ta ayyana Bola Tinubu a matsayin wannan ya lashe wancan zaɓe ba.
Kusan wannan wani abu ne da a iya jira a ga mai abin da zai faru kenan a gaban ita wannan kotu, bayan su waɗannan manyan 'yan hamayya da suka taka rawar gani musamman a zaɓen shugaban ƙasa, jam'iyyar Labour Party da kuma ta jam'iyyar PDP, waɗanda ake ganin sun fito ƙarara sun nuna cewar ba su amince da shi wannan sakamakon zaɓe ba.
Nura, mu taka burki daga birnin tarayyar mu dawo nan jihar Jigawa. Ka san ita ma an gudanar da zaɓen gwamna da 'yan majalisar jiha.
Wanda aka kai goro aka kai mari, musamman a wasu mazaɓu da ake ganin da ƙyar aka sha, duk da wasu na cewar fa da ƙyar aka sha yafi da ƙyar aka kama da, musamman ta fuskar mulki.
Ka san Nura, wannan senatorial ta Jigawa ta tsakiya an ta zargin cewa fa su gida za su yi, amma kuma da aka zo wannan zaɓe na gwamna sai suka bawa masu irin waɗancan maganganu mamaki.
Watakila ra'ayi ne irin na siyasa da kowa yake faɗa abin da yake tsammanin ka iya kasancewa, kamar yadda na faɗa maka tun a baya, abin da ya kasance a zahiri shine zai bambanta duk wani abu da ake hasashe.
Kasan a bayan zarge-zarge ne suka biyo baya na cewa kowa na ɓangare ya kamata ya yi na ɓangarensa, amma kuma da aka zo wannan zaɓe, musamman wata ƙaramar hukuma da ake mata kirari da local gama mai kamar jiha, ƙaramar hukumar Gwaram, da ake ganin dukkanin wanda ya samu nasara a waccan ƙaramar hukuma zaka iya kiransa da gwamna ma kai tsaye, wai a ra'ayi irin na siyasa ba kai kutse ba.
Fatan dai da za mu yi da kuma addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya riko da hannayen su waɗanda suka samu nasara, waɗanda ba samu kuma Allah ya sa kuma haka shine yafi alkhairi, musamman ga waɗannan abubuwa na siyasa da kasan wasu bayan sun samu rashin nasarar nan zuga su ake a ce su tafi gaban kotu, watakila a iya samun nasara a can. Ina ganin mu je ga mutanen da yau a iya cewa waɗanda suka shigo wanda tafi wa daɗi ne.
To Malam Nura, mu fara da ƙaramar hukumar Birnin Kudu da ake ganin cewa dan takarar gwamna na jam'iyyar hamayya na PDP daga waccar karamar hukuma ya fito. Akwai dattijo shi kafin gana wanda ya taka rawar siyasa har da digilgile, ya kuma yaba shugaban karamar hukumar Birnin Kudu ganin irin gagarumar gudunmawar da ya bayar wajen ganin nasarar jam'iyyar APC a zaɓen gwamna da 'yan majalisar jiha.
Yan wata jam'iyyar ma komowa yanzu suke fitowa suke sun ga amfanin APC, dawowa suke wa jam'iyya kaza da ciyaman nata dan takara kaza ya bata ya komo. Inda ba dan sun san APC jam'iyya ce mai alheri ba, da ba za su zo su zaɓe ta ba. Ina so in ja hankalin mutanen Jigawa da mata da maza su kula. Yau jam'iyyar APC ba a san lokacin da za ta daina mulki a Najeriya ba, sai Allah ne ya san wa'adinta. A idan ka duba irin waɗannan abubuwa, waɗannan misalai da na babbayar, Idan mai hankali ya gani zai gane cewa magana ce na faɗa ta gaskiya, mu kuma ba mai wa kowa hasada. Ina godewa shi mai girma ciyaman na local government na Birnin Kudu, Alhaji Magaji Gigo. To lallai a al'umma suna ƙaunarsa, kuma saboda ƙoƙarinsa, saboda himmarsa, muna fata Allah Ubangiji ya sa ya dage akan wannan ƙoƙarin da yake yi, ya dage akan wannan ƙoƙari da yake yi, domin bisa ƙoƙarin nasa shi ya sa waɗansu abubuwa har muka gano su. Birnin Kudu ta kawo ƙuri'ar da a kashi 3 cikin ƙuri'ar jihar Jigawa a Birnin Kudu ta kawo, domin mun san yana wannan ƙoƙarin kuma ya dage a kansa.
Dattijo shi ta kafin gana kenan, guda daga cikin shugabannin ƙungiyoyin masu magana a kafafen yada labarai na jam'iyyar APC.
To daga shitin mu dawo nan karamar hukumar Dutse da shi ma matashi Attahir Laraba, bayan ya yaba da yanda suka lashe zaɓen, har ma kuma yake bawa sabon zababben gwamnan jihar Jigawa wasu shawarwari ne yanda zai zaɓi fulogai waɗanda za su jibanci lamuran al'umma.
Kasan a ciki akwai amsar da ya bayar cewar akwai kurakuran da aka samu a baya ta fuskar ba wasu dama da ya kamata su taimaki jama'a da su waɗannan masu kare manufofin gwamnatin, amma suka yi shiru suka ɗauka cewar irin waɗannan mukamai da suka samu nasu ne daga su 'ya'yansu.
Muna kira ga mai girma zababben gwamnan mu Malam Umar Namadi Dan Modi da kai mai girma gwamnan jihar Jigawa, sabon gwamnan jihar Jigawa, ka yi wa Allah, ka yi wa Annabi. Mun ba mu fara haska maka cewa duk mutumin da ka ɗau wani appointment ɗin gwamnati ka bashi, to tabbas a duba mutane wanda suka cancanta, wanda suka za su taimaki al'umma a gurabe daban-daban. Duba da yadda mai girma gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammad Badaru Abubakar radiyallahu anhu, mutumin nan lokacin da ya zama gwamna ya yi iya abin da ya kamata ya yi na taimakon al'umma, na kafa matasa a jihar nan. Amma matasa da yawa da suka karɓi mukamin gwamnati sun koma gidajensu, sun je sun kwanta daga su sai
'ya'yansu. Ba kwakwa so a maimaita kuskuren.
Ba ma so abin da aka yi a gwamnatin Badar, wasu mutane da aka ɗauko aka ni'imta su, su kuma suka fito suka watsa wa jam'iyya ƙasa a ido, ba su fito sun taimaki al'umma ba. Muna kira Muna so a ce idan an zo an gwamnati ta zauna da gindinsa, mai girma Malam Umar Namadi, ka yi wa Allah, ka yi wa Annabi, a duba lungu da sako, local government, local government, a zakulo matasa wanda suke da kishin gina 'yan uwansu, matasa wanda in an ɗau appointment na gwamnati an ba su, sun san ba da ga su 'ya'yansu aka ba su ba, ba su aka yi su nemo matasa 'yan uwansu su gina su, su muke so a ɗebo a zuba a cikin kunshin gwamnatin ka.
ga wani taimako kuke so a muku? Amma ba kwa gari ku ga kamun ludan sama musamman wajen zaɓen matasa?
Duk da haka mu ne fa wanda tun daga lokacin da Malam Umar Namadi Dan Modi ya fito takarar gwamna muka hana idan mu bacci, muka zo muka tallata gwamnatin nan har Allah ya kai mu ga gaci. To kaga haki ne akan mu mu fito mu fara haskawa Dan Modi cewar mai girma gwamna ya kafa matasa, shi ma kuma mun san niyyarsa kenan. Amma in ya tashi a wancan lokacin an samu kurakure a wasu matasan da aka ba su dama. Mai girma dan takarar gwamna kuma zababben gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi, muna kira gare ka dan Allah dan Annabi, in ka tashi ɗiban wanda za ka yi wa appointment a kowace local government, a ɗebo matasa.
Amma ka ba da misalin wasu mana, watakila zai za ku haska masa.
Ni ba wata magana wani wai tun ziran da aka yi ɗauko su faɗi sunan wani, abin da aka yi a baya an riga an yi. Yanzu nake maka magana kuma ɗan takarar gwamna muke miƙa wa sako, a muke gaya masa koke, akwai matasa jajirtattu a jihar nan wanda suka fito kwansu da kwarkwata suka tallata gwamnatin nan. Mai girma Dan Modi, kowace local government mun san ka san suwaye a wannan gurin, a ɗauko su a kafa su. Muna ba ma so 2027, mai girma ɗan takarar gwamna kuma zaɓaɓɓen gwamna, ba ma son 2027 a jihar Jigawa a ce sai ka zaga ƙananan hukumomin nan kayi kamfen.
Attahiru Laraba kenan, matashin jam'iyyar APC da kuma rundunar sojojin bakanta masu kare muradinta a kafafen yada labarai. Daga dai karamar hukumar Dutsen akwai Kwamarar Mansur Dutse, shi ma ya leko yana shawartar waɗanda ba su kai ga samun nasara ba a wannan zaɓe da a gudanar kansu rungumi kaddara cewa wata rana fa idan kai ne, wata rana ba kai ba ne ma.
Kasan bayan ya ce su rungumi kaddarar, ya kuma ci al'umma su kyautata zato ga dukkanin zababbun da suka samu nasara, musamman kan abubuwan da suka faru a baya. Wasu daga cikin waɗanda suka yi mulki an masu kyautata zaton cewar ba lallai ne su yi adalci a mulkin su ba, sai kuma gashi suna ɗaya daga cikin wanda bayan kammala mulkin nasu ake yaban irin abubuwan da suka yi.
Na zo ne saboda yanayi na zaɓe da aka samu, Allah ya sa aka yi zaɓe a jihar Jigawa lafiya kuma aka gama lafiya. Kuma na zo in yi kira ga magoya baya da duk wanda aka ɓatawa da cewar ya yi haƙuri, kuma ita siyasa dama haka take, ta mutum ɗaya ce. Idan Allah ya ba wa mutum bayan da za a yi da shi, nufi ne na Ubangiji. Kuma mu kyauta zaton cewar wanda Allah ya ba wa wannan gwamna na Jigawa Da ikon bi iznillahi zai yi adalci kamar yadda yake shirin karɓar rantsuwa na adalci. Kuma muna kyauta zaton cewar ko tsohon gwamnan jihar Jigawa da ya yi gwamnati a Jigawa, an masa irin mummunan fahimta da sauransu, kuma an samu ɗan kamantawa.
Ina fahimta kamar masu sukar sa a baya watakila za su sha mamaki ta fuskar irin waɗannan abubuwan da ake saba gani musamman ga zafin gwamnati.
Eh, to shine nake so in gaya masu suka sa mu yi masa kyakkyawar addu'a. Allah Ubangiji ya haskaka masa, ya sa ya yi abin da ya dace, kuma dukkan ɗan Jigawa ya bashi hakkinsa a matsayinsa na ɗan Jigawa. Kada mu ɗauki ƙabilanci ko wani abu mu sa. Mu dai muna jam'iyyar APC tana buƙatar shawarwari daga hannun al'umma. In an yi abin da ba daidai ba, akwai hanyoyi na shawarwari da yawa.
Yanzu dai tsammani za a yi ku sauke nauyin da kuka ɗauka na batun alƙawura da kuka ɗauka wa masu sauraro, musamman a batun yaƙin neman zaɓe?
Eh, yana da kyau za mu yi ƙoƙari mu ɗauki alƙawari kuma mu sauke alƙawarin da aka ɗauka wa mutane 'yan jihar Jigawa. Amma ka san yanayi na yanzu na tattalin arziki, in ma ka ɗauki alƙawarin sai ka samu. To bisa yanayi na rayuwa muna dai addu'ar cewar Allah Ubangiji ya sa an karɓi gwamnatin da hannun dama, yadda za a samu a sauke wannan alƙawarin da aka ɗauka wa talakawa. Kuma ina kira ga waɗanda suke gutsurtsoma na masu ƙoƙarin neman tayar da hankalin jama'a da su yi haƙuri. Shi shugabanci na mutum ɗaya ne, in aka ce kujera guda ɗaya ce mutum 100 za su nema. Amma daga yayin da Allah ya ba wa mutum ɗaya, ko nashi ne ko ba nashi ba ne, zai haka zama nashi na haƙiƙani gaskiya 100%.
Mansur Dutse kenan daga jam'iyyar APC a nan karamar hukumar Dutse. Nura, ina ga da haka mu je karamar hukumar Kyawa da Abdulrazak na Kaka mai lakabin gaskiyar lamari daga jam'iyyar APC ya leko yana gaya wa al'ummar jihar Jigawa, musamman na shiyar Jigawa ta tsakiya, cewa fa kujerar da suka rasa ta sanatan Jigawa ta tsakiya, wannan kujera ba su rasa ta ba, iya ganin cewa wata fa wannan kujera za ta dawo.
Eh, hasashe ne watakila tana da madafa a gaban kotu ko kuma ƙara suka shigar a gaban kotu za ta tabbatar da abubuwan da ka iya kasancewa ko kuma abubuwan da suke zargi suna da hujjojin da za su gamsar da kotu da watakila za a yi ara kuma baya.
Har ma kuma yake buga misali da cewa waɗanda fa suka faɗi sun faɗi, amma kuma wancan sanata shi bai faɗi ba.
Kinta watakila yana da abin da ya dogara da shi na furta waɗancan kalamai, amma bari mu ji mai gaskiyar lamari matashin ɗan fashi ke cewa.
Ina wa al'ummar musulmi barka da shigowa wannan wata mai alfarma. Kuma alhamdulillahi wannan wata ya zo mana daidai lokacin da aka yi mana zaɓen gwamna, kuma alhamdulillahi Malam Umar Namadi mutumin arziki, mutumin kirki, ya lashe zaɓe da 'yan majalisunsa. To alhamdulillahi abin da muke buƙata al'ummar jihar Jigawa a ci gaba da yawa wannan bawan Allah da kuma mawayin zababbun nan da aka zaba addu'a.
Amma ba fa gaskiyar lamari an ce fa wannan zaɓe nawa kamar za a iya cewa baya fa da ƙura ne.
To ai wannan abu mulki dai Allah ne ke ba da shi. Idan sun yi haƙuri, mu ba ca muka yi an musu laifi, tunda ba a zaɓe su ba ai an musu laifi. Saboda haka muna ba su haƙuri su yi haƙuri, mulki na Allah ne, Allah ne bai ba su.
Waye ba zaɓe su ba?
Jama'a ne ba su zaɓe su ba, kuma Allah bai ba su ba. Saboda haka su yi haƙuri a zo a haɗa ƙarfi, in dai kihin Jigawa ne a gaban su da kuma san Jigawar ta ci gaba, to su yi haƙuri su zo a haɗa hannu, a haɗa ƙarfi da ƙarfe, a ɗora akan abin da aka yi musu na alkhairi wannan Muhammadu Badaru Abubakar yi musu. Saboda haka muna kira ga al'umma don Allah a ci gaba da yawa gwamnati nan ta Malam Umar Namadi Dan Odi addu'a. Shi ma mai girma gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar a mar addu'a, Allah ya kai shi gurin da za ci gaba da taimaka al'ummar jihar Jigawa da kuma al'ummar Najeriya baki ɗaya. Kuma muna ba da haƙuri dai ga al'ummarmu na masarautar nan ko kuma wannan senatorial din da su ci gaba da haƙuri kamar yadda muke kujere na kudu tana nan da izinin Allah ya ta dawo hannunmu.
To ta da hannunku kamar ya mutanen da an yi zaɓe an
Yi haƙuri da Allah, yi haƙuri da Allah. Ai an zo wani ma dan wata jam'iyyar ne ma ya zo yake faɗar abin da aka yi. Saboda haka mu barwa Allah ikonsa, kuma in Allah da Allah zai dawo mana da kujerar mu hannun Muhammadu na kudu. Saboda haka insha Allahu ba mu da wani haufin ko ba mu da wani dautin, mu mun san inda aka yi kuskuren, kuma kuskure zai dawo, za a sake zaɓe na wannan masarautar ta Jigawa Santar. Wannan shine gaskiyar lamari.
Abdulrazaku na Kaka mai lakabin gaskiyar lamari kenan daga jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kyawa.
To da haka mu je kalaman Mahadi Gurgun da Masa, guda daga cikin masu kare manufofin jam'iyyar APC a nan karamar hukumar Dutse, da a wannan rana shi ma ya shigo domin yin godiya.
Ka san godewa ambasada Usman Inuwa Dutse yake ganin irin yadda ya tiritiri da jam'iyyar APC musamman a wannan zaɓen gwamna da 'yan majalisar dokoki na jiha da aka yi, har ma kuma yake jinjina ga al'ummar ƙananan hukumomin Dutse da Kyawa ganin irin gudunmawa da kuma amsa kiran shi ambasadan da ya ce a yi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa da suka yi.
Na zo a madadin Honorable Ambassador Usman Ino Dutse ga iyalan tafiyar siyasar jihar Jigawa domin gudunmawa da kuka bayar 100% akan Ambassador Usman Ino Dutse.
Domin kun ga mutum ne mai hankali, mai ƙoƙari, kun ga kuma yana da ilimi akan harkar siyasa, yana da ilimi akan harkar ya ga ya taimaki al'umma. Haka ta zama ɗaya da shi da ɗan Moɗi ya ce a fito a jihar Jigawa a zaɓi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. To gashi lokaci yayi da muke ta magana muke cewa ambassador Usman Ino Dutse raba gaddama ne a jihar Jigawa. Domin irin gudunmawar da ya bayar akan ɗan Moɗi ya ba da ita 100%. Ya fito da kuɗinsa ya aiki da shi, ya fito da wasu adanai na wasu abubuwa an yi aiki da su, kuma an yi zaɓe lami lafiya a jihar Jigawa. Domin haka yake mika saƙon godiya a gare ku gaba ɗaya 'yan jihar Jigawa akan fitowar da kuka zaɓi ɗan Moɗi. Sannan kuma mutanen Kyawa da mutanen Dutse su ma ya nemi ku godiya a kai, kuma zai ci gaba da riƙe alƙawari a kayan cewa irin gudunmuwar da kuka bayar a jam'iyyar APC.
Washi wace irin gudunmuwa ya bayar a wannan zaɓen?
Ambassador Usman Ino Dutse gudunmuwar da ya bayar ba zan iya giya maka adadin ta domin ya ba da gudunmuwa ta jama'a, ya ba da gudunmuwa ta motoci, ya ba da gudunmuwa ta babura, ya ba da gudunmuwa daban-daban. In na tsaya ina lissafa maka, Malam Basiru na Garu, he ka gaji, kuma ba zan iya lissafa masu gaba ɗaya ba saboda suna da yawa. Don haka al'umma ku tsaya ku duba ku gani, zaɓe yanzu ya koma cancanta, domin abin da ya kai ɗan Moɗi na san cancanta ce ta kai shi har ya kai ya ci wannan zaɓen, domin kuma yana tare da mutane na amana, domin kuma yana tare da mutane wanda za su taimake. Don haka muke magana muke ce muku ambassador Usman Ino Dutse fa, na giya muku, ina ƙara giya muku, raba gaddama ne a Dutse da Kya. Don haka al'ummar Dutse da Kya, ambassador Usman Ino Dutse ya ne muku godiya. Allah saka muku da alkhairi, Allah saka muku da alkhairi, mafi alkhairi.
Mahadi Gurgun da Musa kenan na gidan ambasada Usman Inuwa Dutse.
Da haka mu koma ƙaramar hukumar Birnin Kudu, inda yi Sha'uli da Kwangwara, alƙalin ƙungiyar masu magana ta kafafen yaɗa labarai, Dattijo yi Sha'uli da Kwangwara, ya leƙo yana yabawa da wannan zaɓe da aka yi, har ma kuma yake cewa dukkanin wanda ya ci ya ci, wannan kuma ya faɗi ya riga ya faɗi, kuma wata irin abubuwan da yawa al'umma ne suka yadda ko kuma suka ƙi amincewa su ƙara ba shi dama ya ci gaba da mulkarsu.
Kana magana shugaban ƙungiyar kwandon kaza kenan. Ka san wannan ra'ayi ne irin na siyasa da kuma hasashen da suke na abubuwan da ya kasance, wanda suka ce dukkanin wanda bai samu nasara ba a baya dama ya kai, kuma waɗanda suka kada shi din suna ɗaya daga cikin wanda suka zaɓe shi a baya.
Domin na ƙara jaddada godiya ta ga jama'ar Jigawa, musamman kuma 'yan masarautar Dutse, musamman 'yan ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Kuma ina ƙara jaddada matsayina na cewar duk ɗan APC Jigawa ya ji a jikinsa ya kuma yarda cewar da izinin Allah yana nan da kujerun majalisunsa guda 31. Kuma duk abin da ka sani, kamar yadda nake gaya muku, zaɓe dai an yi zaɓe a Najeriya, an yi zaɓe a Jigawa, kuma duk inda ka ga mutum ya ci ya cancanta ya ci, duk wanda kaga ya faɗi ya cancanta ya faɗi.
Hannakun da suka faɗi.
Insha Allahu duk wanda kaga ya faɗi ya cancanta ya faɗi, domin duk wanda kaga ya faɗi da can ya taɓa cin zaɓe, to bai faɗi ba sai tare da hannuwan da suka taɓa zaɓensa. Idan mai kyau ya yi musu sun nuna masa amsa, idan mummuna ya musu sun ba shi amsa. Duk wanda kaga ya faɗi ya tambayi kansa, shin mutanen nan ba wasu daga sama suka faɗo ba, wasu suka tsiro daga karɓa, hannun da ya zaɓe shi ne da ya ga bai ga abin da ya zata ba, ya zo ya zaɓi wani abu daban. Kuma kamar yadda nake gaya muku, mu 'yan Najeriya abin da muka sani, shari'a sai ka yi nasara kai da alkali ya yi daidai, zaɓe sai ka ci kai da cewa an yi gaskiya. Duk inda ka faɗi kai ba a yi daidai ba, duk inda ka ci nan ne aka daidai. To wannan shine yake wahalar da ɗan Najeriya. Kuma ina gaya muku da izinin Allah, kujerar wakilcin ƙaramar hukumar Birnin Kudu da minti ɗaya ba za ta bar hannun APC ba.
Amma ya kake faɗar wannan magana, an ce su ne fa a gaba da ku, ko wani abu za ku yi?
To da suke gaba da mu ai ba tafiyar ce ta ƙare ba. Ka taɓa ji jeji bai gama cin wuta ba fara ta zo ta wa ‘yar uwarta barka? Ba wannan ya tsira in dai jeji bai gama wuta ba. Saboda haka kamar yadda muke gaya muku, za a sake zaɓuka a wasu akwatuna da Dutse da Birnin Kudu. Saboda haka waye yake gaba, waye yake gaba, sai ran da aka yi wancan zaɓen aka kare, a nan za a san na gaba.
Yusha'u Lida Kwangwara kenan daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Nura, ka san yayin da irin waɗannan kalamai ke biyowa baya, mu kalla mi a koma baya zuwa Zamfara. Ka san Bello Matawalle, ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC, ya ce shi ya rungumi ƙaddarar hannu biyu, har ma ya wasu kalamai da yake bawa al'ummar jihar Zamfaran haƙuri dangane da irin kurakurai da aka samu. Ya ce ya yi iyaka bakin ƙoƙarinsa lokacin da aka ce Ya karɓi ragamar mulkin jihar Zamfara, ya kirawo dukkanin 'yan hamayya da kuma masu ruwa da tsaki na jihar domin a tattauna a ga yadda za a magance waccar matsala. Har ya zuwa yanzu ya ce wannan abu shi ke ciwa jihar Zamfara tuwo a ƙwarya.
Waɗannan kalamai kasan sun saje ko kuma sun yi kama da na wanda tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya furta a lokacin da ya faɗa zaɓe, a lokacin da yake neman karo na biyu a matsayin shugaban ƙasa. Kasan irin waɗannan kalamai bayan kammala mulkin nasa sun biyo bayan kimar da al'ummar Najeriya ke ganin sa, kuma har yanzu ana dama da shi, musamman ta fuskar abin da ya shafi diplomasiya da sauran abubuwa da ake ganin cewar duk wanda ya kammala shugaban ƙasa ya yi wasu abubuwa managarta ana tafiya da shi.
Shi ma Matawallen kaga za a iya cewa wannan kalamai da ya yi kalamai ne na abun a yaba, ganin cewa ya yadda ya faɗin kuma har ma ya taya wanda ya samu nasara murna da kuma nuna cewa ya yi iyaka bakin ƙoƙarinsa wajen bawa jihar Zamfaran gudunmawa wajen magance matsalolin tsaro da suke addaba jihar. Har kuma ya zuwa wannan lokaci ya ce akwai waɗansu daga cikin matsalolin da suke ɗan faruwa nan da can, amma da ya yi iyaka bakin ƙoƙarinsa kuma iya ganin cewa wannan gwamna da zara an rantsar da shi ma zai ɗora daga inda ya tsaya, ganin cewa an magance matsalolin tsaro a jihar ta Zamfara.
Fatan dai da ake duk waɗanda aka kira masu ruwa da tsakin zuciya ɗaya su ba da gudunmawa, tun da shi gwamnan ya bayyana cewa jihar ta Zamfara yake kallo a matsayin wadda ya kamata al'ummar jihar su kalla, ba wai samun nasara da kuma abin da mutane za su samu ba ko kuma wani abu na daban.
Wani abu kuma na ban mamaki, Nura, shine wai kuturu da gada a cikin rama, shine zababben gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, da ya ce shi kuma zai yi karar jam'iyyar PDP ganin irin tarin ƙuri'un da suka samu a zaɓen da aka gudanar na zaɓen gwamna, duk da shi ne nasara, ya ce ya yi mamakin ganin yadda jam'iyyar PDP a jihar ta Kaduna ta samu waɗannan ƙuri'u.
Yi watakila kalaman nasa sun biyo bayan yadda ake kallon babu jam'iyyar hamayyar a jihar Kaduna, amma kuma ake ganin da kyar suka kai labari ta fuskar yawan ƙuri'un da kusan suke tafiya kan da ita waccan jam'iyya ta hamayya. Ka san abin da ya faru a zaɓukan shugaban ƙasa da 'yan majalisar dattawa da na wakilai a jihar Kaduna, kusan jam'iyyar ta ba da mamaki.
To Malam Nura, ina ganin dai dole za mu taka burki saboda yanayi na lokaci, dole ni a haka zan barka da masu sauraro.
Masu sauraro, a madadin Basiru Ibrahim Garuda muka kasance da shi a cikin wannan shirya tallafawar abokan aiki Muhammad Aminu Umar Shiwajo da Sani Shafi'u Katanga, Nura Garba sunana nake cewa mu huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.